Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Zaɓen 2023, Kwankwaso ya mamaye mahaifar Shugaba Buhari, ya baiwa mutane mamaki. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a wannan tasha Mighty Hausa TV. Mai neman kujerar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kai ziyara jihar Katsina. Tsohon gwamnan jihar Kano ya buɗe sabuwar sakatariya jam'iyya mai kayan marmari a mahaifar shugaban ƙasa a Daura. Hadimin Kwankwaso, Saifullahi Hassan, ya ce mutane sun fito ƙwansu da kwarkwatarsu domin ganin ɗan takarar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ziyarci jihar Katsina yau Lahadi 25 ga watan Satumba 2002. Tsohon gwamnan jihar Kano ya mamaye mahaifar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya buɗe sabuwar sakatariyar NNPP a garin Daura a jihar Katsina. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai taimaka masa ɓangaren kafafen sada zumunta, wato Saifullahi, ya fitar da wannan bayani a shafinsa na Twitter. Dandazon magoya bayan jam'iyyar ne suka yi tururuwa domin shaida buɗe sabuwar sakatariyar. Mai neman kujerar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a ranar 25 ga watan Satumba 2022 ya buɗe sabuwar sakatariyar a mahaifar Shugaba Buhari, Daura a jihar Katsina. Mai neman kujerar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a ranar 25 ga watan Satumba 2022 ya buɗe sabuwar sakatariyar a mahaifar Shugaba Buhari, Daura a jihar Katsina. Rabi'u Musa Kwankwaso ya mamaye mahaifar Shugaba Buhari, inda ya baiwa mutane mamaki. Aka yi abin da ba a zata ba, mutane suka fito ƙwansu da kwarkwatarsu kamar su haɗiye shi. Duk da cewa yadda garin ba lafiya, babu zaman lafiya, 'yan ta'adda sun dami mutane, amma gwarzon naka ya garzaya ya je kuma ya ba wa mutane mamaki a garin na shugaban ƙasa. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a koda yaushe. Barkanku da jimurin saurare, sai wani lokacin in Allah ya kai mu, a huta lafiya. To jama'a, kada ku manta, idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha, ka mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.